Bankin Access a Najeriya ya gina ajujuwa guda 60 a jihar Kaduna. Ƙungiyoyin ƙwadago sun ce duk gwamnan da ba zai iya ƙara albashi ba to ya yi murabus. 'Yan sandan Kaduna sun kama wasu mutane shida da ake zargi da satar motoci. Muna kuma tafi da labarin wasanni. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sunana Sabiu Abdullahi, ɗauke da labaran duniya daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Lahadi 9 ga watan Yuni shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. A wani shiri na bankin Access na tallafawa al'umma, bankin ya gina ajujuwa guda 60 tare da samar da kayayyakin koyo da koyarwa a wata makaranta a garin Mararraban Jos da ke jihar Kaduna. Gwamnan jihar ta Kaduna, Malam Uba Sani, ya nuna matuƙar jin daɗi wajen bikin buɗe ajujuwan wanda ya gudana jiya a harabar makarantar, inda ya ƙara da alwashin samar da ƙarin wasu ajujuwa guda 50 waɗanda aka ɗora harsashin ginin su a nan take. Bikin ya sami halartar manyan mutane waɗanda suka haɗa da gwamnan jihar Kogi Usman Ododo da mai martaba Sarkin Zazzau Ambasada Ahmed Nuhu Bamalli da kuma jigajigan gwamnatin ta jihar Kaduna, ciki har da mataimakiyar gwamnan jihar Hadiza Sabuwa Balarabe. Har ila gwamna Uba Sani ya jinjina matuƙa ga bankin na Access tare da sauran masu ruwa da tsaki kan inganta ilimi a jihar, musamman hukumar UNICEF kan irin yadda ta jajirce don ganin an saka yara a makarantu. Ajujuwan waɗanda aikin haɗin gwiwa ne tsakanin bankin Access da gidauniyar Fifth Chakra ta ƙunshi tafkeken ɗakin na'urori masu ƙwaƙwalwa waɗanda aka cika makil da na'urori da sauran kayan bincike. A wajen bikin, gwamna Uba Sani ya ƙara da cewa gwamnatinmu za ta ci gaba da ba ilimi fifiko saboda shine jari mafi girma wanda zai yaƙi talauci da rashin tsaro. Hakanan kuma gwamna Uba Sani ya ce sun sami nasarar kammala tare da buɗe makarantun sakandare 62 a zagayen farko na yunƙurin bunƙasa ilimi a jihar. Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun caccaki gwamnonin jihohin ƙasar dangane da matakin da suka ɗauka kan batun biyan mafi ƙarancin albashi naira 60,000, inda suka zarge su da rashin fata mai kyau. Gwamnonin a ƙarƙashin ƙungiyar gwamnonin Najeriya wato NGF a taƙaice sun yi watsi da shirin mafi ƙarancin albashin ma'aikata saboda tunaninsu wato na rashin ɗorewar hakan. Sai dai kuma shugabannin kwadagon na ganin cewa matsayin gwamnonin bai nuna damuwa da halin da ma'aikata ke ciki a ƙasar ba. Mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Tommy Etim ya ce maganar gwamnonin wani mataki ne na rashin neman daidaito a harkar ƙwadago. Idan za su iya biyan mafi ƙarancin albashi, idan ba za su iya biyan mafi ƙarancin albashi ba, to su yi murabus. An zaɓe su ne don gudanar da mulki ba wai kawai gina ababen more rayuwa ba. Etim ya kuma nuna ɓacin ransa kan gwamnonin da suka ce naira 30,000 ya yi yawa a baya, yayin da ake cewa yaƙin neman zaɓensu na baya-bayan nan ya laƙume sama da naira biliyan 80. NLC ta buƙaci gwamnonin da su rage cin hanci da rashawa da kuma baiwa ma'aikata fifiko domin samun mafi ƙarancin albashi na ƙasa mai kyau. Ƙungiyoyin ma'aikatan dai na neman cikakken aiwatar da sabuwar yarjejeniyar mafi ƙarancin albashi ne tare da ƙin amincewa da duk wani ragi da zai iya biyo baya. Ana ci gaba da tattaunawa inda shugabannin ƙwadago suka baiwa shugaba Tinubu damar shawo kan lamarin. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta sanar da cafke wasu mutane shida da ake zargi tare da ƙwato motoci biyar daga hannunsu. A cewar kakakin rundunar 'yan sandan jihar wato ASP Mansur Hassan, an kama mutanen ne a sassa daban-daban na jihar a tsakanin ranakun Talata zuwa Laraba. A wani lamari da ya faru, an kuma kama wani da ake zargin mai suna Babangida Sani lokacin da yake tafiya daga Jos zuwa Faskari da bindiga ƙirar AK-47 a hannunsa. Direban babur ɗin da ke ɗauke da Sani ya gudu daga wurin, amma daga baya an samu nasarar kama shi. Sashen yaƙi da satar motoci na rundunar jihar ya kuma ƙwato wasu motoci guda biyu da aka yi watsi da su a Mogadishu na jihar Kaduna. An kuma gano wata mota ƙirar Toyota Hilux da aka sace a otal ɗin Yazid da ke kan titin Alaƙilu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Mr. Ali Davigi ya bai wa al'umma tabbacin hukumar na tabbatar da tsaro a jihar. To yanzu kuma muna tare domin samun labarin wasanni daga nan sashen Hausa na TCR. A jiya Asabar za mu ga inda a gasar Nigerian Premier League wato NPFL a taƙaice za mu ga yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta tashi can jaras, wato sun yi kunnen doki da Niger Tornadoes, yayin da ita kuma Katsina United ta samu Gombe United ta zazzaga mata ƙwallaye har huɗu a raga. Plateau United ita ma ta lallasa Kwara United da ci 2-0. Sai kuma wasan neman gurbin shiga gasar kofin duniya da aka yi a jiya duka, Cameroon ta samu Cape ta mata ci 4-1, inda ita ma Eritrea da Niger za su kara a nan gaba a wasansu wanda a jiya aka ɗaga shi zuwa gaba domin a buga shi. Ita kuwa Zambia ta samu Seychelles ta mata ci 5-1 duk a wasan neman gurbin shiga kofin duniya.
To jama'a, duka-duka ƙarshen labarin kenan, amma kafin na yi salama da ku ga bitar kanun labaran. Bankin Access ya gina ajujuwa guda 60 a jihar Kaduna. Ƙungiyoyin ƙwadago sun ce duk gwamnan da ba zai iya ƙara albashi ba to ya yi murabus. 'Yan sandan jihar Kaduna sun kama wasu mutane shida da ake zargi da satar motoci. A madadin kaina da sashen Hausa na TCR na muku sallama, sai mun kuma haɗu a nan gaba. Ma'assalam.